Ƙasar Amurka a safiyar wannan rana ta gargaɗi mahukunta a Tehran akan cewa su daina gallazawa 'yan jarida ta hanyar farmakar su tare da farmakar iyalinsu. Ƙasar Amurka dai ta fitar da wannan jawabi ne biyo bayan wasu tarin tuhume-tuhume da ta ayyana a ƙasar ta Iran, inda ta ce ana bin 'yan jarida ana kama su tare da gallaza musu tare da barazana ga rayuwarsu yayin da ake bin iyalinsu ana taskacewa. To sai dai a baya-bayan nan fa wata mai rajin kare haƙƙin ɗan adam wata kasance a asalin ƙasar Iran ta fito ta ayyana tare da sanarwar duniya cewa an sha kai mata farmaki a cikin ƙasar Iran amma ba a samu nasarar kama ta ba, inda ta ayyana zarginta akan hukumomi na cikin gida, yayin da ta ayyana cewa a baya-bayan nan ma kafar bincike tare da tabbatar da tsaro ta ƙasar Iran ta tura mata wani saƙo wanda ya kasance barazana ga rayuwarta. Matashiyar da Laura ta kasance fitacciya a duniya kuma wata taɓa lashe kambun gasar Nobel Prize, ta ayyana cewa zuwa yanzu dai ba ta da tabbacin ci gaba da zama a ƙasar Iran, yayin da suke ayyana samun dama nan da kowane lokaci domin ganin ta ƙauracewa zama a yankunan ƙasar, kasancewa abin ta kira da cewa ana mata barazana da rayuwa a cikin gidan ƙasar Iran. Kwanaki 2 da yin kiraye-kirayen da shugaban ƙasar Isra'ila Prime Minister Benjamin Netanyahu, inda ya ayyana tare da kiran mazauna ƙasar Iran da cewa su fito su yi tawaye, su yi fito kan titina su yi zanga-zanga, ƙasar Isra'ila tana shirye domin taimaka musu gurin kawo ƙarshen dukkanin matsalolin da suke ciki. Matsalolin da 'yan ƙasar Iran suke ciki sun kama da matsalar ruwa, matsalolin da suke fuskanta na daga cikin gida. Wanda a jiya shugaban ƙasar na Iran Masoud Pezeshkian ya fito wata wallafa a shafinsa na X, inda ya zargi shugaban da yunkurin tunzura jama'a tare da ayyanawa idan kura maganin zawo ta kanta, biyo bayan yadda ya datse shigar da tallafin abinci yankunan Gaza tare da karkashe mutane ta hanyar kishi da yunwa. To sai dai da alamu fa kiran nasa ya tunzura wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Iran biyo bayan yadda aka fantsama akan titina a baya-bayan nan suna zanga-zanga. Ƙasar Iran News dai ta wallafa wani gajeren bidiyo wanda aka hangi wasu daga cikin mazauna a ƙasar Iran ɗin sun fito kan titina suna zanga-zanga, yayin da hukumomi a cikin gida suke ayyana zanga-zangar tasu a matsayin wani setup da ake shiryawa don ganin yunkurin an tada tarzoma a ciki da wajen ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa wajibi ne ya amince da shigar 'yan jarida yankunan Gaza domin tabbatar da ci gaban da ake samu gurin rarraba kayan agaji, domin ganin an isar da kayan agajin gurin waɗanda suka cancanta su samu agajin, ba kamar yadda suke ikirarin cewa mahukuntan Hamas suna amfani da ƙarfinsu gurin ƙwace agajin daga hannun 'yan asalin yankunan Palestine ba. To sai dai a wani labarin daban fa, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana cewa zuwa yanzu tattaunawa ta yi nisa na tsakaninsa da ƙasashen da ake yunkurin matsar da Falasɗinawa, inda ya wallafar ajiya inda ya tabbatar da cewa zuwa yanzu hukumomi a ƙasar Isra'ila sun yi nisa gurin tattaunawa da wasu daga cikin ƙasashen makota don ganin cewa an karɓi bakuncin dubun dubatar Falasɗinawan da suke cikin yankunan Gaza, inda ya ƙara da cewa babban burinsa shine ganin Falasɗinawa sun samu rayuwa ingantacciya tare da gobe mai kyau. Hakan kuma ba za ta yi ba face sun an fitar da su daga cikin yankunan Gaza, domin yankunan Gaza ya kasance yanki ne na yaƙi. A cikin wani rahoto da aka bayyana a baya-bayan nan, waɗanda masana akan harkar tsari da kuma gina gidaje tare da siyarwa a cikin yankunan Iran suka wallafa, gida a babban birnin ƙasar ta Iran ya yi tashin gwauron zabin da wanda ga duk wani ɗan ƙasa, wanda akalla suka misalta abin da cewa idan mutum yana so ya mallaki gida a babban birnin ƙasar Iran wato Tehran, akalla sai ya ƙarar da kashi 100 na duk wani tanadi da yake yi na rayuwarsa. Akalla sai ya yi riski kamar shekaru 80 yana tanadi na ajiya kafin ya iya mallakar wani ɓangare na gida a cikin babban birnin ƙasar Iran wato Tehran.